A yayin da wata sabuwar ƙadiyya ta taso wanda shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan kuma 'yar siyasa, wato Hajiya Naja'atu, ta fito ta yi wasu kalamai wanda ta ƙaryata shahararren malamin addinin Musulunci kuma ɗan siyasa, wato Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, inda aka yi hira da ita ta ƙara bayyana wa duniya cewa lallai Pantami maƙaryaci ne, yana fantama ƙarya, wanda wannan magana ba ta wa Sheikh Alƙali Zaria daɗi ba, inda Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya ja kunnen Hajiya Naja'atu Muhammad akan wannan ƙaryata malamin addinin Musulunci Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da ta yi, inda ya bayyana mana ta cewa Malama Hajiya Naja'atu tana cin mutuncin malamai, lalle ta shiga taitayinta, in ba haka ba za ta yi mummunan ƙarshe. A inda Sheikh Alƙali Zaria da ya bayanai masu yawa. Sakamakon wannan martanin da ya maiwa da Hajiya Naja'atu, al'umma sun fara mai da martani, suna ganin cewa wannan maganganu da shi Alƙali Zaria ya yi shi ma ba a kan daidai suke ba. Wasu suna ganin cewa Hajiya abin da Hajiya Naja'atu ta faɗa ta yi daidai, tare da kawo hujjoji da kuma martani ga shi Sheikh Alƙali Zaria. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, al'umma za ku ji irin martanin da aka maiwa shi ma Sheikh Alƙali Zaria.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, jama'a, salamu alaikum. Wannan saƙon zuwa ga malaman da suka shiga siyasa ne kuma suke ganin za su ci albarkacin Musulunci, ba za a kalubalance su a siyasance ba. Wannan magana zan maida ma Alkali Zaria ne akan maganganun da ya yi akan Hajiya Naja'atu Muhammad, shugaban 'yan gwagwarmayan Arewa, wanda kullum fafutuka take yi don lalubo hanyar da al'umman Arewa za su tsira da mutuncinsu, za a kuma kare rayukansu da dukiyarsu. Na ji maganganun da ka yi akan Hajiya Naja'atu, taɓa malamai, naman malamai guba ne. Alkali Zaria, ka sani cewa malaman da ake magana ba irin ku ba ne, wanda suka mai da addini abun wasa, kuma kuka tsallako layin da za ku zubar ma da kanku mutunci, shine siyasa. Hajiya Naja'atu, ba ku taɓa buɗe Ƙur'ani ko hadisi kun fassara ta ƙalubalance ku ba. Saboda haka harka na siyasa, abin da ya shafi shugabanci, ba magana ba ne na ƙala Allahu ƙala Rasulu, magana ne na abin da ya shafi duniya. Kowa neman ma kanshi mafita yake yi. Ko Pantami da ya shigo siyasa, bai shigo siyasa saboda al'ummar musulmai ba, ya shigo siyasa ne saboda biyan bukatan kanshi, shi da iyalin shi da waɗansu daga cikin malaman addinin Islama wanda suke goyon bayan shi a siyasance. Kuma ba wani malami da muka cire ma hula a Najeriya wanda zai tsallako layin siyasa ya ce yana da mutuncin da zai faɗa ba za mu faɗa ba. Kuma Hajiya Naja, ka sani cewa in ma kana ganin kuna da wani mutunci wanda za ku yaudare kanku, kuna ganin za ku faɗa a kasa maida muku martani, to kun yaudare kanku. Saboda a tarihi gaba ɗaya ba ku taɓa buɗe Ƙur'ani ko hadisi kun karanta jahili ya ƙalubalance ku ba. Amma daga lokacin da kuka zubar ma da kanku mutunci, kuka nuna duniya kuke so, rayuka da dukiyan al'umma bai dame ku ba, to duk wanda ya ce ma Hajiya Naja kule, za mu ce mishi cas, saboda tafi mana. Me ya faru a Niger? Masallata aka sace a masallacin Juma'a gaba ɗaya. Kai Malam Alkali Zaria ka fito kai magana akai, Pantami ya fito ya yi magana akai. Su waye suke kai ruwa rana akan waɗannan mutane da aka sace? Su waye muryar Arewa a yanzu da ya wuce Hajiya Naja'atu Muhammad? Sannan ka ce wai kai a yanzu za ka fito ka taɓa Hajiya Naja, ba za mu maida maka martani ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, in duk irin maganar da ka gaya ma Hajiya Naja, irin shi za mu maida maka. Kuma alhamdulillah, duk a maganganun da ka yi baka zage ta ba, maganganu ne ka yi na tsoratar da ita akan taɓa ku matsala ne, za ta iya rasa rayuwanta, za ta iya mutuwan wulaƙanci, kamar yadda za irin wannan mutuwan da ka gaya mata za ta iya yi, kai ma za ka iya yi, Pantami zai iya yi.
Saboda komai na rayuwa Allah ya tsara ma bawa, ba wanda ya isa ya wuce kaddaran shi. In Allah ya sa kai Alkali Zaria za ka yi accident a motocin da kake hawa, ka yi pieces, a je ana tsakulo gawanka da tsinke, wallahi ba wanda ya isa ya kauda maka da wannan kaddaran. Saboda haka Hajiya Naja mace ce mai mutunci a wajenmu, wanda ta fi maza da yawa a arewa. Mu mun taso mun ga Hajiya Naja tana gwagwarmaya don kwato hakkin al'ummar Najeriya a wajen azzaluman shugabanni, kuma har yau Hajiya Naja bata compromising ba. Amma ko me yake faruwa a yanzu? Ana kashe mutane, ana salwantar da dukiyarsu, an hana mu noma, an hana mu kiwo, amma kuna tare da wayannan 'yan siyasa da suka gaza kare rayukanmu da dukiyarmu, kuma kuna nuna musu kadamin da suke kai daidai ne, dole mu bi su. Wallahi tallahi an wuce wannan lokacin da kuke wofintar da hankalin al'ummar Najeriya. An wuce wannan lokacin. Saboda haka lokaci ne na siyasa. Duk malami, duk girman rawanin shi, in dai ya tsallako layin siyasa, to yanda yake faɗa haka za a maida mishi da martani. Saboda haka dan Pantami na takara, kar ku taɓa tunanin cewa al'ummar Najeriya Pantami zai ci wani arziki na addini, saboda me? Siyasa ba addini ake yi ba, kafirci. Siyasar Najeriya kafirci ne, ba wani abu wanda yake musulunci a cikin demokradiyyar Najeriya. Saboda haka duk malamin da ya tsallako ya yarda cewa zai je ya shiga wannan kafircin, saboda haka duk abin da ya gani a cikin wannan harka, hakan nan zai haƙuri da shi. Kuma ku bar jingina siyasan ku da addini, ba addini kuke ma hidima ba. Yawa, daga lokacin da aka sace bayin Allah a masallacin Juma'a a Niger, aka kashe kusan mutum 100, ba abin da kuka sa a gaba sai ya za a yi Tinubu ya zarce 2027, sai jaddada goyon bayan ku da kuke akan Abdulaziz Yari. Kuna farin ciki an ɗauko mukamin campaign director an ba mutum mai kuɗi wanda daman ku yake ma hidima, bai damu da halin da al'umma arewa suke ciki na taɓarɓarewar rashin tsaro da koma bayan tattalin arziki ba. Jaddada mubayi'an ku kuke yi ga Abdulaziz Yari. Jaddada mubaya'a ga Abdulaziz Yari jaddada mubaya'a ne ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wani ci gaba Tinubu ya kama al'ummar Najeriya, musamman yankin arewa? Mu ba ma a kawo abubuwan more rayuwa ba, a bar al'umma su yi noma, su yi kiwo, a samu zaman lafiya. Kar a ce kowa ya ɗauki makami ya kare kanshi, ya zama gwamnati tana discharging responsibility ta a gwamnatance wajen kare rayuka da al'ummar Najeriya. Amma me yake faruwa a yanzu? Kowane lokaci jami'an tsaro suna nuna su ba za su iya ba al'umma su ɗauki mataki su kare kan matakin kare kansu. To ina gwamnatin take? Ƙasa ya zama ba doka da oda, kowa ya yi abin da ya ga dama. Alkhairi ne a ce mutanen ƙasa su ɗauki makami su kare kansu? Sannan wannan gwamnatin kuke jaddada mu baya an ku gare ta, kuma ku ce a ja baki a yi shiru saboda kun raina mutane, kun raina hankalin mutane. Siyasar da kuke yi addini ne? Yau bari in gaya ma, na rantse da tsarkin mulkin Allah, a kadamin da ake yanzu a Najeriya, idan jihadi ya haɗa Hajiya Naja da ɓangaren Pantami, na rantse da Allah sai mun ɗauki makami mun yaƙe ku. Ba ku da wani kima, ba ku da wani mutunci. Ana kashe al'ummar musulmai, ana wulaƙanta dukiyansu, an raina mu. Ku ba abin da kuka sa gaba sai mafitar ku a wajen wayannan shugabanni da suka kasa kare rayukanmu da dukiyarmu, kuma ku ce mu bi ku. Na rantse da tsarkin Allah, ba wanda ya isa mu bi shi a makance, babu shi. In ka tsaya ƙala Allahu ƙala Rasulu, ka gaya mana Allah, ka gaya mana Annabi, za mu fahimce ka, za mu bi. Idan ka tsallako layin siyasa, za mu yi siyasa irin yanda ake yin shi a Najeriya da kai, kowane ne. Wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum.
Naja, sako ne na gaggawa zuwa ga ke Naja. Wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai mu zuba miki ido ba. Tunda ke ba mutuncin kike da shi ba, wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai ba. Ina tabbatar miki, wallahi ki gaggauta janye cin mutuncin ki da kike yi wa malamai. In kin ki, sai kin yi mutuwar zana, sai kin wulaƙanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al ulama warasatul anbiya, su malamai magada annabawa ne, kuma luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne, naman malamai guba ne. Ina jiye miki tsoron mummunar akiba da mummunan ƙarshe. Kada Allah ya jarrabe ki da fitsari da kashi a kwance, saboda ba wanda ya taba taba annabin Allah Allah ya zuba masa ido face sai da Allah ya walakanta shi. Haka kuma babu wanda zai taba magajin annabin Allah Allah ya zuba masa ido. Wallahi ina miki wasulci, ki ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, zuwa gare ka Malam Alkali Zaria. Wannan saƙo da kai wa Mama Naja saƙo ne mai muhimmanci. Wato gaskiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da ke cikin Abu Dawud, Sunan Abu Dawud, hadisi na 3647 ban manta ba, hadisin Abu Darda ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. To, yanzu akwai malami na addinin musulunci amma an kama shi yana zina da ɗalibarsa. An kama malami na addinin musulunci, malamai gashi nan da yawa an sha kamawa a wuraren da ba su dace ba. Shin magadan annaba abin da suke aikatan su ma haka annabawa suke aikatawa? Ashe a ilimi malami da ya karanta alkur'ani magadan annabawa ne, amma a aikace fa ba magajin annabi ba ne. A yanzu rigar da kake sawa zaka ce ana ma bakin ciki in aka yi magana, suturar da kake sawa tsadatta da aikin da ake mata sai an ƙirga a garinku a Zariya sai an ƙirga mutum 199, sai na cikon na 200 ne za ka samu yana da kuɗin da zai iya saka irin wannan rigar. Ba don sauran ba su da ba sa son sa ba, sai dan babu hali. Haka manzon Allah shi ma yake a matsayinka na magajin annabi. Malam kenan. Haka manzon Allah yake ga masallatai barkatai a gari, sai ya tada gini ya ce zai gina masallaci, a yi ta yi wa masallaci ado, masallacin da miliyan 5 zai gina shi sai an tara sama da miliyan 100, ana ta ƙari ana ta ƙari a amma anguwar da aka gina masallacin ran da babu wutan NEPA, anguwar ruwan sha na ruwan sha sai an sayi kowane kura guda naira 1,500 ko 2,000. Haka manzon Allah yake a tsakanin al'ummar da yake tare da su talakawa. Ka zama magajin annabi, kun zama magadan annabi a wannan halin. Haka manzon Allah yake ya tashi yin wani hidima nashi ya ce wai zai yi launching, bayan bid'a ne, haramun ne. Ku ce wai za ku yi launching, ku je ku shirya wani taro, ku kira 'yan siyasa da masu mulki. Gwamna da yake ɗaukan albashin da take ƙasa da naira miliyan 1,500,000 ya ɗauki naira miliyan 100, miliyan 200 ya baku, wanda kun san hakkin al'ummar sai ɗiba ya baku. Haka za ku kwamushe ku je kusa a wani hidima ta ƙungiyarku ko ta gina masallaci. Haka manzon Allah ya yi. Kowa ya san manzon Allah dukiya sai da ta zo ta wadace shi, ta wadaci sahabbansa lokacin da ya yi nasara a rayuwa, amma bai ƙara ginin masallacinsa ba, bai yi ado a masallacinsa bayan da akwai ado na irin wannan zamanin. Tallafa ma rayuwar talakawa ake yi. Haka kuke yi, kun zama magadan annabawa? Ƙarya ne. Magajin annabi a wajen ilimi daban, manzon Allah zai shiga aljanna, zai shigar da wasu aljanna. Ku kuma kai malami ko ku ire-iren ku waɗannan malaman kuma kun gaji manzon Allah, shikenan kuma kun ji za ku shiga aljanna, za ku shigar da wasu aljanna. Ashe manzon Allah an yi addu'a Allah zai karɓi addu'ansa, zai wulaƙanta maƙiyansa saboda imaninsa da Allah da rashin goyon bayan zalunci. Kuna kallo azzalumai za su cuci talakawa, su sace gwalagwalan ƙasa, su sace man fetur ɗin ƙasa, su yi wa kawunansu hidima da ta iyalansu, kuma su ɗabi miliyoyin kuɗi da manyan motoci su tula muku su baku. Shi ma haka manzon Allah ya yi? Ba haka yi ba. Ashe ku ba irin ku ne magadan manzon Allah ba. Ku da kanku ku kanku hisabi. Ya kamata da abin da za ku yi ku ji tsoron Allah, ku yi adalci. Ai ko a wajen addu'a, shekara nawa kana addu'a a zalumai, har yau ba abin da ya canja, an karɓi addu'ar. Ta ina ka zama magajin annabi bayan masallacin da ka gina akwai kuɗin da wani ya sace na talakawa ya baka ka ƙara akan masallacin ka ka gina?
Sannan ku kira kanku wai za ku yi mata addu'a. To kan ku yi mata addu'an a karɓa, kun jima kuna addu'a akan zalunci, me yasa ba a karɓa ba? Saboda kuma ba ku da imanin da Ubangiji zai, ai Allah da ya tashi bai ce zai karɓi addu'ar malamai ba. Bari ma in gaya maka in ka manta, a Suratul Baqara, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah ya ce in bayina suka tambaye ka, ka ce musu ina kusa da su, ina amsa kiran duk mai kirana. Ba wani malami, kowa ya kira Allah, Allah ya ce zai amsa, amma ya sa sharaɗi, ya ce su amsa nawa kiran kuma su yi imani da ni. Duk ku share hanyoyin Allah, ku share halayyar manzon Allah kyawawa da tausayinsa da gudun duniyansa, sai abin da kuka ga zai yi muku daɗi shi za ku ɗauka ku rinka yaɗa tsakanin al'umma. Halayen da ya kamata ku ɗauka na manzon Allah sai ku ajiye saboda kun ga za ku ƙuntatu. Sa'an nan ka zo kana wai mutuniyar da ta fito dan ta ce kuna goyon bayan zalunci, ga ƙarara a zahiri kuna kallo kuna aikatawa, amma ku ce ku malamai waye za ta yi kashi a jikinta in ta tsufa saboda me, ko kuma za ta yi tsufan wulakanci. Ka je ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, Imaduddin Ibnu Kasir Abul Fida. Ka je ka duba Tarikh na Abu Ja'far Ibnu da Jarir Tabari. Ka je ka duba wasu littattafai. Ai Muawiya sahabbin Annabi ne, amma da ya zo mutuwa wani irin wahala bai sha ba. Harshen sannan gurzan ƙasa yake yi saboda zunzurutun shi ya san azabar da yake ji, yana neman tuban abin da ya aikata. To dan an yi ta Allah ya jarrabe ta da wannan tsufan, no Allah, okay, duk wanda Allah ya jarrabe shi a laifi yayi wa Allah. Ashe kenan annabawa da almanzan Allah ba zai ce an fi jarraban su kowane iri ta jinya nasu ninkuwa yake ba, gwargwadon imaninsu. Ƙaryar banza, kun je kuna yin kasuwanci da addinin Allah. Duk abin da Naja za ta yi ba ta kai wanda ya ɗauki addinin Musulunci ya juya demokradiyya don 'yan siyasa su ɗebi miliyoyin kuɗi su bashi don biyan buƙatar kansa ba.